Masu daraja waɗanda muka rasa su daga bara zuwa bana. Amma idan kana magana 'yan uwanmu da muka rasa a hannun 'yan ta'adda, wannan adadin su ya wuce a lissafa shi. Daga shekarar bara zuwa bana, wannan al'amarin ƙaruwa ya fa matuƙa, duk da yake midiya ta rage ɗauko shi, amma daina ɗaukar labarin kamar sabo, kamar ya zama an saba da shi. Kuma abin baƙin ciki shine waɗanda ya kamata su fi damuwa da ƙaruwar wannan ta'addanci a cikin ƙasar nan, ce mana suke raguwa yake yi. Har cikinsu akwai mai cewa babu sauran ta'addanci yanzu a Najeriya, duk mun gama da shi. Ita kanta wannan maganar a hakikanin ta ta'addanci ce, domin babu yadda za a yi mutane suna rasa 'yan uwansu, ana kashe su, ana wulaƙanta su, ana cin zarafinsu, ana awon gaba da dukiyarsu ko a ƙoƙƙone ta, sannan kuma ka zo ka ce musu wai babu sauran tashin hankali ko babu wata matsalar ta'addanci a Najeriya. A satin nan na ƙarshen watan Ramadan, bayan Allah a Maiduguri sun ga tashin hankali a daidai lokacin da suke shan ruwa ranar Litinin nan ta gabata. An je ƙara fashewar bom har wurare guda uku waɗanda suka haɗa da kasuwar nan fitatta ta Monday Market da bakin asibitin TH da kuma post office, wurare inda al'umma ta taru kuma daidai ana shan ruwa. An kashe sama da mutane 23 kuma sama da mutane 100 sun tagayyara. Daga cikin abin da yake damun mu a wannan ƙasa shine yadda aka raina mu a matsayin mu na al'umma musulmi a wannan ƙasa. Mu ɗauki case ɗin Walida Abdulhadi Ibrahim, ya Haɗeja ta jihar Jigawa, wadda wani jami'in hukumar leƙin asiri ta ƙasa DSS wanda ake cewa Ifeanyi Onyewuyi ya sace ta, ya ɓoye ta, ya mata ciki. Amma bayan wannan al'amari ya bayyana, sai da aka kai ruwa rana sannan hukumar DSS ta yadda ta hannunta ta ga gwamnatin jihar Jigawa. Shi kan zancen a hukunta shi akan wannan mummunan laifi nasa, har yanzu ba san inda fayil ɗin ya kwana ba. Abu biyu da suke mun bakin ciki game da wannan lamari. Abu na farko shine shiru daga ɓangaren jagororinmu da shugabanninmu, kai ka ce babu abin da ya faru. Abu na biyu, yadda ita hukumar DSS ta ɗaure mu ma'aikacinta gindi, ta ɓoye shi, ta hana a gabatar da shi domin a hukunta shi yadda ya kamata. Abu na uku ma mai bakin ciki shine minista harkokin mata da ta fito tana ƙaryata uban yarinya da ya ce minor ce, ƙaramar yarinya ce, wai shekarunta 22. In ji ta ita minista, ta fi uban yarinya sani. Ka kwatanta wannan case da case ɗin Yunusa Yellow, wanda ba sai na faɗi ba, kowa ya san abin da ya gudana. Kuma wasu daga cikin mu, wasu daga cikin namu jagororinmu su suka ɗaure gindi aka wulaƙanta shi akan ya auri wadda ita ta musulunta don ƙashin kanta, ko ba yarinya ce ƙarama ba. Wannan shekara tsakanin 2025 zuwa 2026 ta shaida wasu al'amura a tarihin Najeriya wayanda suka mai da Najeriya a wani hali na tsaka mai wuya. Tun shekarar 2020, shekarar corona, wasu munafukan 'yan Najeriya daga cikin abokan zaman mu Kiristoci suka yi tattaki suka tafi Amerika, suka kai ƙaran wai ana kisan kiyashi ma Kiristoci a Najeriya. Wannan ya jawo ƙasar Amerika ta ɗauki wasu muggan matakai akan wannan ƙasa. Wannan lamari ga tsarin dokokin ƙasa shi ake cewa treason, wato cin amanar ƙasa. Amma abin ban takaici, saboda su 'yan mowa ne, maimakon a hukunta su, sai ma ganin su kake a fadar shugaban ƙasa ana lallashin su. Wannan abin da suka yi shi ya jawo harin ihu a banza wanda shugaban ƙasa Amurka ya kawo a nan jihar Sokoto ranar Kirsimeti ta gabata, wanda matar shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta wanke kafa, ta sa takalmi, ta hau jirgi, ta yi tattaki ta Amerika ta gode musu akan harin da aka kawo. Wannan ba ɓoyen abu ne, jaridu da kafafe sun ɗauke shi. Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi uwa da makarɓiya akan wannan ƙarairayin shine wani lauya da ake kira Profesa Ojo Amupitan. SAN ne, profesa ne, amma ya sharara ƙarya a shafi 70 akan ƙasarsa Najeriya ya kai wa gwamnatin Amerika.
Wanda a dalilin haka aka sanya mu cikin jerin ƙasashen da Amerika za ta riƙa sa musu ido da neman su koma kan layi, ma'ana su rage ba addinin Musulunci da dokokin shari'a muhimmanci, irin su Hizbalin da ake kafawa, irin su hukumar zakka da waƙafi da makamantansu, wani suna gudun Musulunci na daraja a Najeriya, da duk a daina su. To shi wanda ya wannan rubutun fa, sakamakon da shugaba Tinubu ya bashi shine ya naɗa shi shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, wato INEC. Ƙungiyoyin musulmai na Najeriya sun taru gaba ɗaya na kowane ɓangare, suka yi kururuwa kan cewa ba mu yadda da shi ba, ba mu yadda zai mana adalci ba. A haƙiƙani ma har fada shugaban ƙasa ƙungiyar malamai ta je aka kai koke, amma da yake a wannan gwamnati muryar Musulunci ba ta da amo, to an yi kunnen uwar shegu da wannan kiran. Yaushe ne al'ummar musulmi a Najeriya muka zama wulaƙantattu haka? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa, a wannan shekara kamar kowace shekara malamai sun ba da himma wajen tafsirin Alƙur'ani. A bara mun yi fama da wasu fitinu kamar fitinan wato inkarin hadisi da sigar khabar ahad. Malaman suna suka tashi tsaye wajen wayar da kan mutane. Haka su ma mabiyan son zuciya da bid'o'i sun tashi haikan don goyon bayan waccan bid'a da falsafa. Ga kuma bid'a yan Kala Kato masu kiran kansu Qur'ani zalla, yan Qur'ani zalla, wadda tun bara muke fama da ita, to bana ma akwai ta. Alhamdulillah, malamai sun iyaka ƙoƙarin su kamar da suka saba wajen faɗakar da mutane akan wannan fitina. Yana da kyau a nan mu ambaci tambayoyi guda 100 wanda Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya yi ma 'yan Kala Kato wanda ba su iya amsawa. Muna ba da shawara kowa ya saurare su. Sauran malamai irin su Dr. Lawan Abubakar Triumph, Sheikh Anas na Kano da Sheikh Abubakar Abdullahi Mazan Kwarai da malamai da yawa sun dukufa wajen karantar da mutane da wayan masu da kai dangane da wannan gurɓata addini da ake son a yi. Allah ya saka musu da alkhairi. Professor Sani Umar Rijiyar Lemo littafi sukutun ya wallafa kan wannan matsala, wadda an wallafa shi da Hausa kuma an wallafa shi da Larabci domin ɗaliban ilimi. Duka dai Allah ya saka musu da alkhairi. Ba matsalar in Kala Kato ita kaɗai ce matsalar mu a ƙasar nan ba. Akwai bayyana jahilai masu rawani wayanda a kullum suke bayyana albarkacin social media, suna yi ma addini karan tsaye, suna bayyana ɓanna da sunan malanta, amma babu abin da suke watsawa in ban da saurayin kansu. Sai ka ji wannan na musu sunnar tahajjud da alkayeji, wancan na musu azumin sittu Shawwal, wannan na kawo rikici akan ganin wata. Haka dai ba za a bar musulmi sai addini ba sai an zo da abin da zai gurɓata shi. Amma alhamdulillah, babu sanda malaman suna za su sha ruwa su huta sai sun tunkari duk wani abin da ya taso domin gurɓata addini kuma sun fuskance shi. Wanda ita ce busharar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi cewa a kowane lokaci za a samu waɗanda za su kare addini su kula da shi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Najeriya a wannan shekara da muke ciki ta 2026, ta fuskar tattalin arziki, babu shakka abinci ya sauƙaƙa a Najeriya fiye da yadda aka zata. Muna kuma gode ma Allah akan haka. Amma muna jan hankali da cewa wannan sauƙin fa ga kayanmu ne na cikin gida waɗanda muke nomawa a nan cikin gida. Amma sauran kayayyakin masarufi, yanzu ka ɗauki taliya da Indomi da Magi da ire-irensu, babu abin da ya sauƙi. Don haka wannan sauƙi yana da fuska biyu. Babban amfaninsa shi ne ga talaka wanda baya noma, kamar ire-iren mu mutanen birni. Wannan sauƙi yana da amfani gare mu. Amma 'yan uwanmu na karkara wanda duk shekara suke faman noma abin da za mu ci, wannan arha za ta iya zama musu ƙalubale in aka shigo damuna mai zuwa. Domin kiyasin da na ji wani shugaban manoma na jihar Gombe ya yi shi ne cewa idan gwamnati ba ta ɗauki kowane mataki ba, to a wannan shekara manomi sai ya sai da buhu 3 na masara sannan ya sai buhun taki guda. To wa zai iya da wannan caca? Don aka waye gari ba za su iya noma ba, to babu shakka wannan illa zai yi ba karama ba ga tattalin arzikinmu da ma zaman lafiyarmu. Domin in ba a noma, to zaman banza zai yi yawa. In zaman banza ya yawa, da sata da ta'addanci da ɓanna za su ƙaru.
Ya kun wa musulmi, babu shakka cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe a 2023 da gumin musulmi. Ina ganin babu mai shakka akan wannan. Amma kuma kamar yadda kowa ke gani, musulmi muna shan wuya a ƙarƙashin wannan gwamnati ƙwarai da gaske. Shi dai shugaba Tinubu, bisa ga abin da ya bayyana, ba musulunci ne ko musulmi ke gaban shi ba. Yankin nan na arewa mai rinjayen musulmi wanda suka yi tsaye suka zaɓe shi, su ma ba su ke gaban shi ba. Alƙibla sai ita ce Legas. A Legas ɗin ma masoyansa su ne Kiristoci, domin akwai musulmi masu ɗimbin yawa a can, kai su ma ne mafi yawa, amma bai da sha'ani da su. 'Yan siyasa su haƙuri, wajibi ne mu faɗi gaskiya, kuma Allah ya ce mu faɗe ta, kuma ba za mu fasa faɗin ta. Bisa ga haka, ina ba malamai masu magana akan siyasa shawarar cewa a wannan karon kada su tallata mana Tinubu a matsayin ɗan uwanmu musulmi ko kuma a matsayin wanda ya ɗauki mataimaki musulmi. Duk mai yama Bola kamfen a wannan karon, kawai ya fito ya gwadi ci gaban da ya kawo in akwai shi. Idan an samu sauƙin rayuwa a ƙarƙashin mulki, sa faɗa muna. Idan talaka ya samu sarari ko sa'ida, a fito fili ya bayani. Idan Bola ya kawo ci gaba ta fannin ilimi ko kiwon lafiya ko inganta noma da sana'a ko gyara hanyoyi, ko kuma iya cika alƙawalin da ya yi cewa zai samar da wutar lantarki da ya kama mulki, to a fito a yi mana bayani. In ya so sai a yi masa kamfe da wannan. Gwamnoninmu muna tare da su, muna ganin ayyukan da suke, kuma kowane gwamna ana iya auna shi da ayyukan da muna ganin su. To duk wanda zai tallata mana shugaban ƙasa a wannan shekarar, to don Allah ya gwada mana abin da ya yi, sannan ya mana talla da shi. Idan kuma babu abin da za a tallata shi da shi, to a bari wasu su fito mu gwada ko Allah zai sa a samu wani mai dama dama. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Me muka yi a cikin wannan watan azumi? Allah ya taimake mu, mun sauke nauyin ibada azumi da ya ɗora muna. Mun yi azumi kwana 30 cif, mun yi sallolin farilla 150, da yawan mu sun yi sallolin tarawih da tahajjud, wasu ma sun samu sun tafi sun yi umra. An karantar da littafin Allah a majalisa na tafsiri masu tarin yawa, kuma kafofi daban-daban sun watsa su. Allah ya sa mu yi aiki da abin da aka faɗa mana na gaskiya da tsoron Allah a ciki. Al'ummar musulmi kuma, babu shakka mun yi amfani da wannan wata wajen addu'o'in samun zaman lafiya da samar da ci gaba ga wannan ƙasar tamu, kuma mun yi amanna cewa Allah ya karɓa muna. Mun yi sadakoki da neman yarda Allah, wato da don neman samun kawo sauƙi ga bayan Allah a wannan ƙasa. Mun tallafa ma marayu a cibiyoyinmu na tafsiri da yawa a ƙasar nan. A wannan cibiya tamu mun tara kuɗaɗe da abinci sama da naira miliyan 20, kuma mun isar da su inda ya dace. Al'umma da yawa sun samu sauƙin rayuwa, za su yi idi cikin nishaɗi da jin daɗi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya ku wa musulmi, mu tashi zuwa cin abinci da jin daɗi da gode ma Allah da sada zumunci. A dawo sallar Juma'a, amma za mu taƙaita ta. Wanda bai samu dawowa ba ya yi azahar, saboda rangwamin da muka faɗi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan haka. Allah ya sake haɗa mu war haka baɗi cikin aminci da ƙoshin lafiya. Allah ya karɓi aikin mu, Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.